Ɗaya daga cikin 'yan uwa ya shiga ko kuma ya sa kafa cikin tafiya wadda ba ta da ƙarshe. Haka ne ba? To muna roƙon masa Allah subhanahu wataala, Allah ya sa ya shiga da hannun dama da kafa ta dama ta zama alkhairi da kuma albarka ga rayuwarsa. Saboda wannan ibada ce wadda addini dama ya so a yi ta, to tunda addinin ne ya ce a yi, Allah ya sa ta zama alkhairi ne da albarka gare shi. To matsalar ita ce ba, da muka je gurin sa ranar, lokacin mu mun yi sallan la'asar, sai muka je gurin. Da muka je muka tarar da inda za mu zauna za mu yi taron, su ba su yi sallan la'asar ba. Sai da suka tashi sallan la'asar sai muka shiga, mu muka fara shiga, sai wasu ba su shiga ba. Amma abin mamakin shine wasu sun ce, "Ah, wannan ba shine limamin da muka yi sallah da zuwa tare? Kenan sallar mu ba ta yi ba ne? Ya kuma ya sake shiga sallah tare da wasu ba?" Kun ji magana? Kenan sun yi mamakin ya aka yi limamin da ya yi shugabanci mun yi sallah kuma ya zo ya sake yin sallah a nan, me ya faru? Kaga tambayan ba? Wannan shine iskal wadda insha Allah ta'ala darasin mu na Kanuri ma an mun zo za mu sake yin wannan da Kanuri. To wannan kam in dai ɗalibi ne yana zuwa majalisin karatu ba komai ba ne, saboda ba can can nesa ba, kusa kusa ne cikin Bulughul Maram. Haka ne ba? Hadisin Yazid ibn al-Aswad ne, wadda Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Imam Ahmad da Ibn Hibban duk sun rawaito hadisin. Shi Yazid ya ce sun yi sallan asuba. Ishkaluka anta. Sallan asuba aka yi. Da aka yi sallan asuba sai manzon Allah ya ga wasu biyu cikin sahabbai ba su yi sallah tare da shi ba. Sai manzon Allah ya ce musu, "Yaya ba ku yi sallah tare da mutane ba?" Sai suka ce, "Ya manzon Allah, mu mun yi sallah ba a anguwa gabanin mu zo nan." Sai manzon Allah ya ce, "A'a, nan gaba in kun zo kun tarar da mutane suna sallan jama'a, ko da kun yi ɗin, ku ce ku sake yi tare da jama'a." Kaga wannan shine dalilin. To wasu kuma ishkal ɗinsu, to ai wancan sallan la'asar ne, tunda sallan la'asar ne kuma kai sallan da kai tare da mutanen nafila ce gare ka, kuma an ce la salata ba'da al'asri. To ai su ma inda suka yi din tayi daidai da wannan matsalan, saboda hadisi ya ce la salata ba'da subhi hatta tatluwa ash-shams ne. To abin kuma ta zo, wato faɗuwa ta zo daidai da zama. So a lokacin ne aka yi abin, saboda haka ko da ba a yi ta a lokacin ba ba, ومن مسائل الأحكام في التبع يثبت لا إذا استقل فوقع. Duk da dai matsalan wurin tatbiq ɗinta akwai ɗan ishkal ko kuma saɓani tsakanin su malaman, amma la khilafa ma'an nassi. In an samu nassi shikenan, ba tashin hankali. Mun gane wannan ba jama'a? Saboda ka in kayi sallah a anguwa ko kuma kayi sallah a wannan masallacin, ka je ka tarar ana sallan isha a wancan masallacin, kuma ka je kana jiran wani, to ko dai ka bar gurin nan ka je wani gurin ka daban, ko kuma ka shiga ka yi sallah tare da mutanen. Wannan ita ce abin da ya zo a cikin sunna. Mun gane wannan ba? To Allah musta'an.